الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan shiri na musamman na hukunce-hukuncen addinin musulunci a cikin karantawa ta makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon Allah ya yi mana nuni da mai riko da gare su. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah. To masu kallo dai, idan ba a manta ba, a cikin wannan shiri muna daidai wata gaba wadda a cikin shi wannan maudu'i din wanda yake maudu'i wanda ya shafi auratayya, kuma muna cikin bayani akan bayanai akan aurarraki waɗanda aka yi saɓani a cikinsu. Saboda haka a zama da ya gabata mun ji cewa yadda malam ya yi mana bayani dalla-dalla dangane da aurarraki waɗanda suke sun haramta, kamar yadda malam ya yi mana bayani akan auren shigar da kuma auren wanda yake ya ɗauki harami, sannan kuma da auren muhallil da sauran dai su. Sannan har malam ya zo daidai wani bayani dangane da aure na mutu'a, inda malam ya yi bayani dalla-dalla da a taƙaice a cikin shi wannan aure ɗin. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu cikin shi wannan shiri ɗin don jin abin da zai biyo ba cikin shi wannan aure na auren mutu'a kenan, su mu ji sauran hukunce-hukuncen shi da kuma sharaɗin shi, sannan kuma da sauran ma abubuwan da suka za su biyo baya. Da ƙarshe kuma za mu buɗe layi don tsoma bakin ku a cikin wannan shiri ɗin. Da fatan za ku biyo mu ku ji muke ɗauke da shi.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillahi, mun ji dai kamar yadda ne gabatarwa cewa za muna ɗauke da shiri dangane da abin da ya shafi auren mutu'a, wanda a wancan zama ɗin malam ya ɗauko bayani dalla-dalla, ya yi mana a taƙaice dangane da shi wannan aure ɗin da kuma yadda aka samu saɓani a ɓangaren musulmi. Saboda haka abu na farko dai a wancan zama mun ji cewa malam ya yi nuni da wani ishara dangane da musamman mafassirin littafi ɗin nan ko kuma tafsiri ɗin nan Fakhrul Razi, yadda malam ya yi nuni kawo cewa ittifaƙin musulmi an yi ittifaƙan cewa lalle shi wannan aure halal ne a farkon musulunci. Sannan da ƙarshe malam ya kawo cewa to da shan an soke shi wannan aure ko ba a soke ba, to nan ne magana take. Saboda haka za mu koma wajen malam dangane da waɗannan bayanai da sauran abin da zai biyo baya. Muna fatan za ku kasance tare da mu don jin abin da zai wakana. To akar makalla, kamar yadda a wancan zama kun yi bayani dangane da shi wannan aure na mutu'a da kuma irin yadda aka yi ittifaki tsakanin al'umman musulmi cewa lalle shi wannan aure ɗin halal ne. Sannan kun yi ishara cewa da ƙarshe shi an soke ko ku ba a soke ba. Sannan kamar yadda kuka ce a wancan zama kun ce to wannan duk dai cikin shi wannan zama ko kuma cikin wannan fili na musamman To duk zai biyo baya, shi an soke ko ba a soke ba, da kuma hujjojin kowane ɓangarori na musulmi dangane da shi wannan abu. To abu na gaba shine wanda muke so mu ji shi cikin wannan magana dangane da shi auren mutu'a ɗin nan. Shin menene hukuncin shi a karmakalla?
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To shi dai bayanin da muka yi, kamar da kuka yi shimfiɗa dangane da shi abin da ya shafi wannan aurace-aurace waɗanda al'ummar musulmi ta samu saɓani a kansu. Kuma mun yi nuni kafin wannan shiri ɗin a shirye-shirye da suka gabata, kuma muna ƙara nanatawa cewa ba auren mutu'a ne kawai wasu suka rawaito hadisai suka ce annabi ya hana ba, amma duk da haka fuqaha'u suka yi saɓani wajen cewa shi wannan hanin da aka ce annabi ya yi, shin hani ne na haramtawa gaba ɗaya ko kuma a'a yana nuna makaruhi ne idan an yi. To waɗanda kamar su nikahu shigari da muka faɗa, su nikahul muhallili da alkhitba ala alkhitba, mun je nassoshi da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya hana, amma aka yi saɓani akan cewa wannan hanin haramci ne ko ba haramci ba. Mun ji inda da dama wasu suka tafi akan cewa ai an hana ɗin ne haramun ne, wasu suka ce ai in an yi ɗin kuma ba haramun ba ne. Waɗanda ma suka tafi akan haramun ɗin ne, wasu aurace-auracen suka tafi akan cewa duk da haramun ne, amma idan mutum ya wannan hurma ɗin ba wad'iyya ba ce, wato haramcin ba yana ɓata auren ba ne, auren ya yi kawai dai mutum ya yi laifi ne. To amma da aka zo kan auren mutu'a sai bayani ya sha bamban, duk da cewa da irin usulubin da aka rawaito cewa annabi ya hana. Wato idan da za mu ce inda za a ce an yi saɓani akan ya kamata a ce saɓanin da aka yi akan nikahu shigari ya fi saɓanin da aka yi akan auren mutu'a. Domin shi auren mutu'a ruwayoyin da aka rawaito su aka faɗe su a inganci cewa Allah ya halatta dogara da ayar Ƙur'ani da farko, sannan kuma ga ruwayoyi daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda a ƙa'ida ta usulul fiqh, wanda a nan gaba insha Allahu za mu zo mu tattauna akan wannan ƙa'idoji ɗin. Idan an samu ayar Ƙur'ani, aka samu wata ruwaya ta dace da ayar Ƙur'ani, sai aka samu wata ruwaya daban ta saba da ayar Ƙur'ani, ta yi karo da waccan ruwaya yar uwarta, wanne za a ɗauka? Za a yadda Ƙur'ani a yadda waccan ruwaya ɗin, sai a ɗau wannan. Misali a nan muna da ayar Ƙur'ani ta halatta auren mutu'a, muna da ruwayoyi sun sahabbai da yawa suka dage suka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗin nan da ya halatta auren mutu'a, suka ce fa ba a soke wannan auren mutu'a din ba, yana nan. Don haka yana da kyau mu dan kafin mu faɗi hukunce hukuncen a matsayin shimfiɗa kamar yadda muke faɗa, wato sahabbai da yawa sun dage akan wannan matsayin, suka ce kai annabi fa bai hana auren nan ba. Yau suna nan akai da tabi'ai da dama tun wancan lokaci din. Don haka yana da kyau a nuna mana wannan littafi na Fathul Bari. Gashi wannan littafin Fathul Bari na kenan Ibn Hajar lil Imam al-Hafiz Ahmad ibn Hajar al-Asqalani. A cikin wannan littafin a juz'i na 9, al-juz'u tasi'u, waɗanda kuma suka buga littafin, ko kuma in ce waɗanda suka yi tahqiqi ne kenan, shine Muhammadu Fu'adu Abdul Baqi. A cikin wannan littafi na ainihin Fathul Bari, za mu ga cewa a nan yana da'awoyi ne, da'awoyi ne. A nan yake cewa thumma ajma'a as-salafu wal khalafu ala tahrimiha. Wai daga baya bayan an yi ijma'i cewa an halatta ta, Sai ya ce kuma sai kuma salaf da khalaf, wato magabata da waɗanda suka zo bayan magabata, sai suka yi ijma'i akan haramta ta. Sai yake cewa illa man la yultafatu ilaihi min ar-rawafid, waɗanda suke halatta ta waɗanda kawai ba za a ba a sauraron su ne sai rafidawa shi'a. Waɗannan kuma wato dai lazimin maganarsa sai ɓatattu rafidawa a tunaninsa, su kuma ba a sauraron su. Na'am, amma bari ka ji sai yake ce wajazama hadda aqal, kaga wajazama jama'atun min al-a'immati bi tafrid ibn Abbas bi ibahatiha. Ka gani, sai yake cewa kuma wasu jama'a sun tabbatar da cewa ai Ibn Abbas ne kadai ya tafi akan halaccinta. Sahabi kenan Abdullahi bin Abbas. Yawwa, kaga shi ma kenan ba mu sani ba Ibn Abbas yana daga cikin rawafid din, wallahu alim. Sai mu tambayi Ibn Hajar, shin Ibn Abbas yana daga cikin rafiza ko rawafid? Shikenan sai ya ba da bayani. Sai yake cewa to wannan da'awa kenan yayi ko? Da'awa kenan yayi ai a nan. To bayan ya faɗi wannan magana ɗin ta cewa ai cewa an yi wato an hana auren wannan aure na mutu'a ɗin, sai kuma ya zamanto cewa waɗanda suke yin sa sai su wane ne? Sai rawafid ana a tunaninsa. To wannan magana ɗin da ya faɗa, ko ba adda'awa ala mudda'iha, yayi da'awa ne. Za mu zo mu ji shin Ibn Abbas ne kawai ya tafi akan cewa wannan auren mutu'a ɗin halal ne, shi kaɗai yawan zo akan wannan magana cikin sahabbai, ko ku a'a akwai mutane da yawa waɗanda suka tafi akan wannan halacci ɗin. To a nan ya kamata a nuna mana wannan littafi ɗin, duk da na ce ba faɗaɗawa zan ba. Ga wannan littafi Aujazul Masaliki ila Muwatta Malik, wato sharhi ne na Muwatta Malik. A cikin wannan littafi a juz'i na 10, gashi nan ta'alif al-imam al-muhaddith Muhammad Zakariya. Gashi nan dai wannan kuma littafin sharhi ne na Muwatta Malik.
kenan shi littafin akar To na
Aujazul Masalik ila Muwatta Malik, wanda suka buga Darul Fikir, shine Darul Fikir wannan wato Darul Qalam kenan Dimashq. A cikin wannan littafi din, na sunna ne, kai sharhi ne na Muwatta Malik.
wannan littafi na sunna ne,
Yawa, a cikin wannan littafin yake cewa wa hukiya an Ibn Abbas annaha ja'iza. Yace an rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa fa mutu annan halal ce. Wa alaihi aktharu ashabihi, aktharu ashabi, sahabban Ibn Abbas mafi yawancin su akan wannan ra'ayi suka tafi. Yake cewa kamar su Tawus, Aba da Tawus, wa bihi qala Ibn Jurayj. Wa hukiya an dhalika an Abi Sa'id al-Khudri wa Jabir wa ilaihi dhahaba Shi'a. Kaga nan wannan da'awa ta Ibn Hajar da ya ce a'a wai Ibn Abbas ne, ya ce wasu ce Ibn Abbas ne kawai ya tafi akan haka. A magana ba haka ba ne. Bayan Ibn Abbas akwai manyan sahabbai, akwai menene, akwai wane ne, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Jabir bin Abdullah.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan maganar za mu tsaya iyaka nan. Me dalilin su da yasa suka dage akan cewa wannan aure din halal ne?
To kenan shin suna da hujja ko ba?
Yawwa, me dalilin su akai? Za mu ji wannan shimfiɗa ce domin mu ɗora daga kan hukunce hukunce. Yanzu za mu ajiye wannan magana. Na faɗi cewa insha Allahu a waɗannan shirye-shiryen za mu tattauna akan ruwayoyin da aka ce sun halatta da ruwayoyin da aka ce sun haramta a bisa amanar ilimi, a bisa ƙa'idar ilimi, a bisa ƙa'idar Alkur'ani, ƙa'idar sunna da ƙa'ida ta usulul fiqh.
To akarmakalla.
Ya kamata a yi a ce auren mutu'a halal ne ko a ce haramun ne?
Kenan akar makalla nan kuna so kawo dalilan ne?
Za mu kawo nan gaba. Yawwa, sai mutum ya huku. Amma dai ko anan dai da a wasu Ibnu Hajar da wanda ya ce sai Rafiza ne suke yi, ɓatacciyar da'awa ce. Ibnu Abbas, Abu Sa'id al-Khudri da kuma sahabban mafi yawancin sahabban Ibnu Abbas. Amma fa wannan magana din kenan, to sun tafi akan halaccin wannan aure insha Allahu ta'ala. Kai Akwai maganan nan ma ya kamata na ƙara faɗarta.
To babu laifi.
A cikin dai shi wannan littafi yanzu da muka nuna ɗin nan, a Aujazul Masalik, a ƙasa za mu ga Sharhi na Muwatta Malik yake cewa wa qala Ibn Hazm thabata ala ibahatiha ba'da Rasulillah ibn Mas'ud.
Shi Sharhi na Muwatta Malik. Na'am akan.
ثبت على إباحتها بعد رسول الله ابن مسعود.
Na'am.
Wato Ibn Mas'ud bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbata akan cewa fa wannan aure na mutu'a halal ne.
To akarma.
Shin a tambaya, ko dai Ibn Mas'ud bai san annabi ya hana ba, ko kuma ya san annabi ya hana ya aikata sabanin abin da annabi ya hana? Wannan kenan. Sannan ya ci gaba da cewa ba Ibn Mas'ud ba ne kawai, wa Muawiya, ya ce Muawiya ma ya tabbata akan halaccin auren mutu'a, wa Abu Sa'id da Abu Sa'id, wa Ibn Abbas, wa Salama, wa Ma'bad Ibna Umayya min Khalaf, wa Jabir, wa Amr bin Harith.
Na'am akarmakallah. To.
Wa rawahu Jabir an jami'i sahaba muddata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr. Gashi nan.
Akamar wannan duk sahabbai.
Duk wannan sahabbai ne da suka ce wannan aure, suka tabbata akan halaccin auren mutu'a. To wannan a matsayin shimfiɗa, insha Allah ta'ala za mu koma kan magana da aka yi akan hukunce-hukunce.
To.
Za mu kawo ruwayoyin da ake cewa nan gaba. Ina daɗa gaya wa mutane, an ce sun halatta, mu ji ya kamata a yi da waɗannan ruwayoyin a ƙa'ida ta ilimi.
To.
Daga cikin wannan aure na mutu'a, abin da muka yi bayani cewa aure ne wanda ake yin sa zuwa wani lokaci. Idan wannan lokacin ya yi, shi kenan ya zama ba mijinta ba, ta zama ba matarsa ba.
To kenan wurin ɗaura za a sa lokaci ne.
Yawwa, don haka ne ya zamanto cewa wannan abin da muka faɗa aure ne.
Na'am.
Ya ake yin sa? Aure ne da ake yin sa ake haddade masa lokaci.
To
Wato mutum ya yi yarjejeniya da mace zai aure ta kwana ɗaya ne, ƙasa da kwana ɗaya ne, sama da kwana ɗaya ne. Idan wannan lokacin ya cika, shi kenan yanzu aure ya ƙare. In ya so ya ƙara jaddada ɗaurin aure a kanta, ko in ya so ya rabu da ita.
Ya sake bata wani sabon sadaki.
Yauwa, ya sake bata wani sabon sadaki ya ƙara.
To.
To amma don kada mutane su gani cewa wannan kamar wani aure ne kenan, ashe mata sun samu sana'a kenan, Maza kuma sun samu aikin yi ko?
Sabon zuwa. To akarmakallah. To
Wannan sai ta tafi gurin wannan kawai ta je inda ta ga dama. A'a, yana da tsari, yana da sharaɗi, yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan wannan aure, tunda aure ne, mun faɗi cewa sharuɗan aure a baya, muka ce aure yana da sharuɗa.
Ƙwarai.
Menene sharuɗan aure? Daga cikin auren sharuɗa na aure, Aure na da'imi ne ko munqati.
Aure na da'imi.
In na ce aure a nan ina nufin aure, sawa'un na mutu'a ne ko ba na mutu'a ba, ko na yau da gobe da aka saba.
Ahsantum. Babu laifi.
Yawwa.
Yawwa.
Daga cikin sharuɗa na aure gaba ɗaya, mutu'a ko ba mutu'a ba, shine cewa mace bai halatta ta auri wanda ya haramta gare ta ta aura ba, ta hanyar ko dai dan suna da nasaba, kamar ba kaman babanta da maza 'yan uwan babanta, ƙane kowa da ainihin na sama kakanta na ɓangaren uwa ko na ɓangaren uba da abin da ya sama, haka shi ma namiji.
Na'am akramakallah.
Haka nan namiji ba zai aure 'yar ɗan uwansa ba, ita ma mace ba za ta auri ɗan ɗan uwanta ba.
Ahsant.
Wannan ta ɓangaren nasaba. Wannan dai ayar Qur'ani da Allah ya je faɗa, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum ila akhiril aya. Wannan waɗannan duk al-muharramat ta ɓangaren nasaba da kuma ɓangaren shayarwa bai halatta a aura ba. Raba'ib ma duk wannan muharramat ɗin nan da aka faɗa namiji ya haramta ya aure su, to shi ma haka auren mutu'a aure ne, don haka ya haramta ya aure su.
Waɗannan ɗabaƙoƙi ɗin wancan nan ma suna ɗabaƙo.
Ɗabaƙoƙi duk da aka yi bayani duk ɗaya ne a nan.
Na'am akramakallah.
Abu na biyu, a bayanin aure da muka yi a baya na da'im, na har abada an yi mutuka raba, wannan ma hukuncin ɗaya ne a nan.
Ƙwarai.
Wani hukunci ne a nan? Shine cewa mace bai halatta gare ta ba idan budurwa ce ita. Me ake nufi da budurwa? Shine allati lam tazal bakaratuha an nikahin shar'i.
Na'am akramakallah.
Wacce budurcinta bai kau ba ta hanyar aure na shari'a, ita ake cewa budurwa. Wato budurwa bai halatta ta aurar da kanta ba ba tare da izinin babanta ba. Mun yi bayani akwai bambanci tsakanin ɗaurin aure da kuma izinin uba. Misali, tana iya za shi kulla za su yi aure da wani, amma sai ta tuntuɓi mahaifinta. Mahaifinta ce na baki izini ki auri Zaidu.
Ko tana wata ƙasa ma ko wani
Ko tana wani guri ko tana ko ma a ina take, ya ce na yi miki izini ki auri Zaidu ɗin nan da kike so. To a nan ɗaurin aure da shi da ita misali, siga mun faɗa za su iya ijra'in siga, ta ce zawwajtuka nafsi, ya ce qabiltu.
Sant.
Idan uba bai ba da izini ba, babu wata budurwa da take da yanci akan ta ce za ta tafi ta je ta gaban kanta, tunda ta samu wani masoyi ya kiranta ta bayan fage, sai ta ce su haɗu su ɗaura auren mutu'a. Babanta ko baban babanta. Wannan shine suke da wilaya a kanta. Allahumma sai dai idan ya zamanto cewa ai babanta ya mallaka mata al'amuranta a hannu, ya ce kina da yanci ko kin tuntuɓe ni ko baki tuntuɓe ni ba, in kin ga dama ki aurar da kanki ga wanda kika ga dama, in kin diyan da kika yi.
To ya bata
Ya bata izini, ya bata yanci, istiqlaliya, tana da istiqlal.
Na'am, akarma.
To idan haka ta faru, to wannan ne take da ikon ta aurar da kanta, tunda babanta ya riga ya bata yanci.
An dai bata izinin sai da izinin da yake.
ya bata izinin da yake Yawwa.
Na'am, akramakallah.
Sannan akwai wani wannan abu na biyu kenan ko?
To.
Abu na uku kuma daga cikin wannan sharuɗa na shi wannan aure, mun faɗa aure ana da yawa suna tambaya.
To.
Wai mutum ya tafi guri, ya tafi wani garin Turawa misali, ko garin da ba a damu da addini ba, ko kuma gari ne da gashi nan kawai yadda ake so ake.
Kamar ma'aikatan gwamnati aka kai wata ƙasa ko wani gari.
Yawa. To yanzu shin in ko kuma ma ko a ina ne, ko ma a garin da aka damu da addini.
To, akramakallah.
Shin za a iya yin annikahul mu'atati?
To, akramakallah.
Wato misali mutum ya zuba kaya a kanti, ya rubuta masa kuɗi a jiki misali. Kawai sai mutum ya zo ya ajiye kuɗi ya ɗauka ba tare da ya ce na siyan maka na siya ba, ba tare da an yi siga ba.
Na'am.
Bi'tuka qabiltu, ba tare da an yi haka ba.
Eh.
Ba tare da an yi haka ba mutum zai iya yi ko kuwa ya je ya ga abin siyarwa kawai sai ya ɗauka ya fara ma saka in abinci ne, in na sawa ne ya fara sakawa a ƙafa, ya ajiye kuɗin ya gaba.
Amfani da shi,
Shin aure ma za a iya masa haka misali? Mutum yana soyayya da wata misali, shi kenan kawai sai suka kama mu'amala aure a matsayin a zuciyarsa yana santa da abin nan da yake mata aure yake, ita ma a zuciyarta tana nufin wannan mu'amala da take da shi wacce sai miji da mata za su yi shi a matsayin tana nufin ita ma ta aure shi kenan.
Aure take.
Malamai fuqaha na makaranta Ahlul gaba ɗaya suka ce a'a, ba a yin annikahul mu'atati.
To, akramakallah. To, akramakallah.
Ba zai yi ka zo kawai wai ka kalli mace a ranka ko kuma kai mata ishara da hannu, ma'ana kai alama ta nuna ta fahimci a ita kuma ta girgiza kai, a shikenan sai ta taho shikenan sai a fara mu'amala aure.
Aure ke. Irin na kurma.
Suka ce a'a, ko ta bebe ko ma ta wace irin alaƙa ce bai yiwu ba sai an yi siga.
To, akramakallah.
Can sai ta nemi izinin babanta ita budurwa, sannan kuma menene, sannan ya zama ba wanda ya haramta damanta aura ba ne. Sannan idan suka zo ba sai an nuna mana wannan ba.
To, akramakallah, kamar yadda kuke amfani wajen izini ɗin nan na cewa daga babanta.
Na'am.
To idan mahaifin shi ya riga ya
Idan mahaifi ya rasu sai ainihin ba sai baban babanta kenan.
wanda To, akramakallah.
Ko in Kakanta kenan na ɓangaren uba shine za ta karɓi izininsa.
Kaka kenan.
Sannan bayan wannan sharaɗi sai abu mun ce ba a yin annikahul mu'adati, dole sai an yi siga.
To.
Bayan ta nemi izinin babanta ko baban babanta, kakanta kenan, sannan kuma ya halatta daman ya aure ta, sai a yi siga. Aka ba ta izini cewa to ki auren nan, sai a yi siga.
To.
Menene siga ɗin nan? Ta ce zawwajtuka nafsi, Mutu'atan ila muddati kaza, ta faɗi adadin lokacin, alal mahari kaza, ta faɗi sadaki.
Kenan a taƙaice shekara ɗaya, shekara biyu.
Wata, kwana ɗaya ne, kwana ƙasa da haka ne, sai an ayyana.
A ayyana su.
Don haka auren mutu'a ya keɓanta da wasu sharuɗa guda uku shi kaɗai. Na farko, wannan sai an faɗi sadaki. A auren mutu'a sai an faɗi sadaki. Idan aka zo sai an faɗi cewa ga sadakin nan, kuma sai an ayyane wannan lokacin, kuma dole ne sai an yi wannan siga ɗin. Duk da sigan ma tana daga sharuɗa na wancan aure ɗin na gaba ɗaya. Daga cikin waɗannan sharuɗa ɗin ya zamana cewa sun yi nufin yin auren ne fa.
Afuwan da aka makalla, kafin mu yi gaba cikin shi wannan abin, kamar nan shin kamar an ga wanda aka ambata cewa idan budurwa ce da zama cewa dole sai ta samu izini daga wajen mahaifinta ko kakanta.
Yawa.
To idan waɗannan sai zama duk Allah ya karɓe su.
Zami bayani a kai. Akwai wasu 'yan ta'aliƙoƙi da nake so a kansu, shi isa ina sane, na san za a tambayi wannan.
Shimfiɗa. To babu laifi. Ahsantu. To babu laifi akan makalla.
Daga cikin waɗannan sharuɗa ɗin, ai mutum ma za a tambaya, to ita kuma wacce ta yi aure fa bazawara? Mun faɗa cewa hatta ba wai makarantar Ahlul Bait ba, sauran mazhabobin ma an yi saɓanin akan aure la nikaha illa bi waliyin.
To akan makalla.
Don haka a nan ita macen da take bazawara ce, wato budurcinta ya kau ta aure na shari'a, to ita wannan al'amarinta a hannunta yake, ba ta da buƙatar izinin kowa, la babanta la kakanta, Allahumma sai dai min babin girmamawa ga iyaye da kuma min babin kare mutuncinta da fadawa ga hannun wasu macuta da mayaudara.
Mayago.
Yawwa, wannan shine aka so ta yi shawara, in ba iyayen, in ba uba ɗin ko ba kaka, ce shawara da ɗan uwanta ko ce shawara da aminta kai ko wani mutum dattijo, su ce wane ya zo yana sanya aure ne, aure da'imi ne ko na mutu'a ne, ya kamata ko na aure shi, mutumin nan kuwa ya yake, domin a samu A samu, in an samu ɗa, a samu ɗa na gari.
Tawafuk.
Saboda haka shine ta ɓangaren macen da ba budurwa ba, wato ina nufin in ce bazawara. Bazawara ba wajibi ba ne ta nemi izinin kowa, tana iya aurar da kanta. Amma mun babin girmamawa da babi na biyayya ga iyaye, to yana da kyau ta yi shawara daga magabata idan za ta yi aure, sawa'un da'imi ne, da kuma ma yanayi na mujtama da yanayi na al'umma da ake rayuwa.
Da kuma jami'ai. Ahsantu. Sosai.
To yana da kyau ta shawarci magabata da ko wasu mutanen kirki da ta sani a wannan lokacin. Wannan mustahabbi ne aka faɗa ga macen da take bazawara.
Ahsantu.
To ana gaya min lokaci yayi, ban sani ba zan iya ƙara faɗan wannan. Daga cikin dai sharuɗan aure da muka faɗa gaba ɗaya akwai attaradi, ba a yin auren nan na dole. Uba ba zai aurar ko kaka ba zai aurar da ita dole ba, ita ma kuma ba za ta je ta ga dama ta aurar da kanta ba ba izininsa, kamar yadda muka faɗa idan budurwa ce. Sannan shi wannan ya zamanto cewa suna sanafa, suna nufin auren nan, suna da ƙasidin fa auren suke so su yi. Da ta ce zawwajtuka nafsi, ba wasa ake ba, ba raha ake ba.
Ahsantu.
A'a, da gaske ne, tana nufin fa auren nan za a yi, sawa'un na mutu'a ne ko ba na mutu'a ba ne.
gaske ne.
Shi ma kuma da ya ce ƙabiltu, yana nufin da gaske fa wannan abun. To wannan daga cikin sharuɗa ɗin. Sannan daga ciki, in rufe da wannan magana ɗin, akwai menene? At-ta'yin.
To akarmaka.
Mutum ba zai ce ya aure ɗaya daga cikin 'ya'yan wane ba, sawa'un da'imi ne kuwa mutu'a. Dole sai ya ayyana ta da sifofin da za a gane ta. Don haka idan muka kalli waɗannan sharuɗa ɗin, idan muka kalli waɗannan sharuɗa na waɗannan aure gaba ɗaya, muka ce auren mutu'a shi kuma ya keɓanta da sharuɗa guda uku, su ne za mu ɗan yi sharhin su a insha Allah idan mun dawo daga hutu kamar yadda aka nuna.
To babu laifi akramakallah. Muna godiya sosai da wannan bahasi. To masu kallo dai, a nan za mu sake koma hutu, da fatan za ku dakace mu don jin ci gaban shi wannan shiri da muke kawo muku insha Allah.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa. Na bara a gurinka arraziku mai yalwatawa. Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra. Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara. Ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiye.
To alhamdulillah, muna dai ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake ba mu dawowa don ci gaban shi wannan shiri ɗin. To muna fatan dai masu kallo sun ji irin nukat wanda malam ya bayyana, musamman cewa ba a iya zuwa a aure budurwa sai da izinin mahaifanta, amma ita bazawara tana da dama ya zama cewa ta aurar da kanta, sai dai babin ihtiram, ma'ana girmama ga na gaba gare ta, su ne iyaye ko kuma waɗanda suke tare da ita. Za mu koma mu ji kamar yadda malam ya fara kawo mana sharuɗan ita wannan aure na muwaqqat, ma'ana aure wanda yake mai lokaci. Saboda haka za mu koma akar makalla. To kamar yadda kuka yi bayani cewa shi wannan aure ɗin to dole sai da sharuɗa da kuma me ake ce mishi, yadda zai kasance ya zama cewa da gaske suke yi ba tare da su ce wasa ce suke yi ba. Sannan kun yi bayanin cewa idan dole a ayyana lokaci kuma ambata sadaki da sai dai sauran dai abubuwa dai. Saboda haka abu na gaba wanda muke so mu ji akan makalla shine dangane da sharuɗa da kuma sauran hukunce-hukuncen shi wannan aure kenan.
To wato ragowar sharuɗan waɗannan da yake mun yi nisa, mun faɗi sharuɗa ɗin na da suka ƙunshi sun shafi duka aure gaba ɗaya.
ragowar sharuɗan ba
Illa iyaka ta fuskar sharuɗa muka ce auren mutu'a ya keɓanta da wasu sharuɗa kamar waɗannan, muna iya taƙaice su mu ce sharuɗa ne guda biyu. Abin da yasa ake ƙara nana ta maganar siga cewa fa wajibi fa sai an yi sigar nan. Babu wani abu sunansa annikahul mu'atati, wato mutum ya je kawai ya kama wani wasu mu'amala da wata mace wanda ba muharramarsa ba, zai zamanto cewa sai in dai ba aure ne tsakaninsu ba, to a kawai ya kama aikata wai da nufin a zuciyarsa zai aure ta, ita ma da nufin ta aurar da kanta gare shi. Wannan abun haramun ne, ba sunansa aure ba. To daga cikin wannan sharuɗa ɗin da muka faɗa cewa abin da ake ce masa ta'yinul mahar, dole ne sai an faɗi sadaki da zai bata. Wato kawai ba zai zo ce to zai aure ta mutu'a ba, to shikenan kawai. Kaga aure na da'im mun ce na'am, sadaki yana daga cikin aure. Idan ba a faɗe shi a wajen ɗaurin aure ba, menene daga baya to zai bata sadaqul mithli. Amma menene a nan wannan shi aure muwaqqat, annikahul muwaqqat ko kuma annikahul munqati ko annikahu ila ajalin, wannan duk sunayensa ne, nikahul mutu'a, annikahul muwaqqat ko annikahu ila ajalin, ko zawajul mutu'a ko azawajul muwaqqat ko azawaju ila ajalin ko azawajul munqati, duk wannan sunansa ne. Don haka idan za a yi wannan shi a cikin wannan aure din sai an bayyana cewa ga sadakin nan fa, an faɗi nau'in me zai bata, cewa zan baki ko tsabar kuɗi ne ko ku a'a gida da nake da shi kuɗin hayarsa na shekara kaza, ko mota da nake da ita, manfa'a kenan ko. Wato shi sadaki zai iya zama ainan ko manfa'a. Wato ainan shine kuɗin ya ɗauko dubu kaza ko ɗari kaza ko ma nawa ya bata, ko kuma ya zama manfa'a ne, ya ce kuɗin wato hayar guri kaza, ko kuma ki Ki kasuwanci a guri kaza misali, ko kuma shagona da kike kaza, ko kuma gurina da yake a hannun kaza, wannan ki amfana da shi, ko ki zauna a gida kaza tsawon shekara kaza, kaga manfa'a kenan.
Mhm. To. To.
Ko kuma wannan motar ki ringa zuwa da ita
To akarama. Mhm.
duk inda za ki je, ki je da ita, ko gona ta ki amfani da ita zuwa lokaci kaza, ya danganta dai da manfa'a kenan.
Ko gona da sauransu. Mhm. Allah gata. Mhm. To abin dai da ake amfani da shi.
Yauwa, idan ya zamanto cewa ba a faɗi sadakin nan ba, ba a ayyana shi ba, to auren nan fa ya ɓaci.
Mhm. To. To akaramakallah, shi wannan sadaki tsakaninsu ne za su ayyana ko a bayyana ma jama'a ko
Tsakaninsu ne za su tsakaninsu ne za su yarjejeniya abin da suka gani a tsakaninsu.
Aha. Mhm.
Illa iyaka an ce wannan sadakin dole ya zama mutamawwalan.
To akarama.
Yajibu an yakuna al-mahru mutamawwalan.
To akarama.
Dole ne shi sadakin nan ya zama abu ne da a urfu bisa al'ada in an gan shi za a ce wannan abun za a iya ganin sa a matsayin dukiya, komai kankanta ta komai yawanta.
Mhm. Mhm. To kenan eh.
Amma abin da yake ba za misali da zai ce to zai ba ta misali shinkafa ƙwaya 5 misali, ko dawa ƙwaya 10, kaga a bisa al'ada wannan abin ba a ganin sa wani abu dukiya.
Mhm. To. Mm. Ba dai a matsayin wani.
In ka je siyan abinci ƙwaya 100 nawa za ka ganta a zuba a ƙasa.
Mm, ƙwarai.
To amma da za ta kai a ce misali rabin kwano, kwano ɗaya, ko wanda suke cewa mudu, kilo 1, rabin kilo misali, a bisa al'ada wannan ana ganin sa mutamawwal.
Mhm. Mhm. Tiya ɗaya, tiya biyu. Mhm.
Yauwa, mutamawwal ne.
Mm.
Don haka wannan komai yawa komai kaɗan ya halatta a bayar in dai za a iya fansassa da kuɗi a taƙaice.
To. To. Ko buhunnan masara da sauran.
Ko kuma wannan mafi ƙaranci mafi yawanci kawai dai ya zamanto cewa za a iya fansassa da kuɗi, shine abin da ake nufi.
Mm. Ahsant.
A ayyana ko a nuna abin ko kuma a faɗi siffar abin ta yadda in an faɗi siffar sa an gane me ake nufi.
To. Za a ji dukiya kenan.
Eh, an gane me ake nufi.
Na'am.
Misali ya ce ya ba ta sadaki shine zai ba ta naira kaza, ko menene sau kuɗaɗen sauran ƙasashe, a faɗi irin kuɗin saifa ce ko menene, ya faɗi adadin abun.
Mhm. To.
Ko ya faɗi wani abu ya ce zai ba ta hatsi buhu kaza ko kilo kaza.
Aha. Mhm.
Kaga hatsin ma shinkafa ko dawa ko masara, ai kaga an fahimci me yake nufi.
To.
To wannan abun dole ne sai an ayyana.
Mhm.
Sannan kuma ita mace idan aka bata wannan sadaki ɗin, to ta mallake shi.
To. To nata ne.
Ko me ya bata nata ne, ta mallaka.
Mhm.
Idan an samu dukuli ta mallaka gaba ɗaya, idan kuma babu dukuli kamar yadda muka faɗa a can aure da'im shine ta mallake ainihin rabinsa, illa iyaka sai dai idan ya zamanto cewa rashin dukulin nan ba daga matsalarta ba ne.
Wancan auren. To. To.
A'a, an yi auren lafiya ƙalau, shine ya zamanto cewa bai yi dukuli ɗin ba har lokacin auren ya wuce, har mudda ɗin ta wuce.
Lafiya lau. Mhm. Ah, na'am.
Wato misali ya aure ta wata ɗaya, ta ƙarshen ta yana wani gari, ko kuma ma suna tare harkoki suka yawa, har ma bai yi dukuli da ita ba har ma wata ɗayan ya wuce.
To. Mhm. Eh, bai zo ba. To, eh.
To kaga wannan ta mallaka, saboda menene? Ba daga gare ta ba ne, daga gare shi ne rashin dukuli ɗin.
Ba. To. Kenan a taƙaice gafarta malam, kuna son ku ce kamar a ce yana wata ƙasa sai a ce ya bugo waya ce ya gashi nan zai zo.
Na
To kuma sai aka samu akasi ta ba ta samu ba har lokacin ya wuce kenan nan.
ba ta samu ba, aka ɗaga. Na yawwa, sabuba ɗin ba daga gare ta ba ne, hanyoyin suna da yawa, ko ma da yana cikin gari ne.
Eh. To akaramakallah.
Daga cikin sharuɗa ɗin kuma da muka ce ya keɓanta na shi wannan aure, wanda shine ainihin babban ma'is ko alfarik tsakanin annikahu da'im ko kuma da kuma annikahul munqati, shine tahdidul mudda ko kuma ta'yinul mudda, a ayyana, a haddade lokacin.
Mhm. Eh. Mhm. Na'am. To. To. To saɓanin wancan
Wato ba zai yi wa'azo kawai a ce na aure ki mutu'a sai ya shiru bai faɗi lokaci ba. Akan sadaki kaza an faɗi sadakin amma bai faɗi lokacin ba, to nan ma aure ya ɓaci.
lokacin da za a ƙare abu.
Ko da yake nan akwai maganganu, shin auren zai koma da'im ne ko kuma a'a yana nan a mutu'arsa ko kuma babu abin nan.
Mhm. Mhm.
To amma mu tsaya a wannan magana cewa idan aka yi ikhtilalin wannan sharaɗi ɗin aure ya ɓaci, aure ya ɓaci.
Mhm. A ɓaci to. Na'am.
Sannan ita shi wannan lokaci ɗin tana iya wa mutum ya ce me mafi yawan lokaci ko kuma me mafi ƙarancin lokaci.
Mhm.
Shi mafi yawan lokaci ba shi da mafi yawa, ko da yake wasu sun ce idan ya faɗi lokacin da ya zamanto cewa Kuma ba za su rayu a lokacin ba. Shekararsa 40 yanzu.
To.
Ya ce ya aure ta shekara 70.
Mai zuwa.
Shekara auren mutu'a shekara 70. Kaga waye ya gaya masa zai shekara 110?
Eh, lalle.
Sittuna au saba'una ake faɗa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To don haka a nan wasu suka ce a'a, to wannan ya koma ya zama da'imi ne, amma kuma wasu suka ce a'a, wannan ya ɓaci. Almuhimmu dai a faɗi lokaci da za a iya rayuwa. Idan za mu faɗi me ya hukunci mafi yawancin lokaci shine a faɗi lokacin da mutum zai iya rayuwa zuwa wannan lokacin.
To akram.
Na'am.
To akar maka
Amma mafi karanci bai halatta ba mutum ya ce ya auri mace, wato adadin ya sadu da ita sau ɗaya ko sau biyu.
To shi wannan shi ma sai an ayyana.
Mafi karanci bai halatta a yi haka ba.
A ba buƙata,
Yauwa, ya dai faɗi lokaci wanda zai ce misali wuni ɗaya ko kwana ɗaya ko awanni kaza misali, wanda urfan za a ce mutum ya zauna da mutum a matsayin wannan abin nan, a matsayin wannan aure ɗin.
To akram.
Wannan kenan ta wannan janibi ɗin. Kuma mace za su iya yin sharaɗi a tsakaninsu akan cewa ya aure ta wannan aure zai ringa zuwa gurinta da rana ko zai ringa zuwa gurinta da daddare, ko yadda dai suka yi yarjejeniya, ko kuma dai duk sanda ya samu dama.
Kenan akar makalla dole sai tana da gida kenan ko?
A'a, ba sai tana da gida ba. Za mu zo daga cikin bambance-bambance na shi wannan aure din da kuma aure na da'imi. Ba sharaɗi ba ne a cikin aure, sawa'un da'imi ne ko munqati, wani ya zama yana da gida, wani ya zama ba shi da gida.
Akram.
Kowane sharaɗi za su iya sharaɗanta wa kawukansu ma dama wannan sharaɗin shari'a ta yarda da shi. In suka sharaɗanta wa kansu sharaɗin da shari'a ba ta yarda da shi ba, auren yana nan, amma wannan sharaɗin ya zama kamar babu shi.
Babu shi.
Daga cikin wannan abu na sharaɗi na uku ɗin da muke ta nanatawa shine siga.
To.
Mun faɗi faɗar sadaki, mun faɗi lokaci, Ayyana lokaci, sannan siga ɗin nan muna ta nanatawa cewa dole ne sai an yi siga.
Lokaci.
Sigan nan shine cewa ya ake yin siga ɗin nan shine kamar yadda na fara faɗa, zai ce mata, wato za ta ce masa ita daman shine a ƙa'ida ɗin ya zama al'ijab min az-zawjati wal qabulu min az-zawji, ko al'ijabu min al-mar'ati wal qabulu min ar-rajul.
Ita za ta fara Na'am.
Ijab ɗin wato ta ce na auren maka da kaina daga ɓangarenta, amma sakamakon cewa an san mata da kunya, sai aka yi rangwame cewa namijin yana iya cewa wato qabiltu nikahaki ko kuma qabiltu muta'ataki, sai ta ce zawwajtuka nafsi ko kuma matta'tuka nafsi.
To. To
Wato lafazan nan guda uku duk za a iya yin amfani da su, amma sai an bayyana mudda. Za ta iya cewa misali matta'tuka nafsi alal mahari, ta faɗi adadin, sannan ta ce ta faɗi mudda, ta ce a cikin mudda kaza, fil muddati masalan fil muddati shaharan au sana, Irin wannan ta faɗi adadin lokaci ɗin.
Shahrain.
Wannan shine ake magana siga. Shi kuma sai ce qabiltu muta'ataki ko qabiltu kawai.
To.
Wannan shine maganar siga ta wannan. Abinda malamai suke faɗa, sawa'un aure da'imi ne ko munqati ne, wajibi ne daman a yi siga. Kuma ita sigan nan mutuƙar za a iya ta da larabci, to wajibi a yi da larabci. Idan ba za a iya ba ne, ba yanda za a yi, to sai a yi menene?
Ai da
Sai a yi da yaren da ake fahimta.
To.
Sannan ita sigan nan mun ce daman ba za a yi ta da alama ba, sai dai in mutum bebe ne ko bebiya ce, ba za ta iya magana ba, ko ba ta ji, ko kuma ba ta iya magana, ba za ta iya bayanin ba menene, sai ta kwatanta alama yadda bisa al'ada an gani ana nufin ta aurar da kanta.
To. amince.
In shi ma haka ne, ba kurma din ne, ya san ya nuna alama su ishara nuni irin na masu wannan matsala din, ya tabbatar da cewa kenan ya karɓa.
To.
To wannan haka ake yin ita wannan siga din. Amma idan ba haka ba, to mutum ba zai zo ya nuna mata ba cewa fa ya aure ta, ita ma ta yi alama ta aure shi, kamar yadda muke ta nunawa, sawa'un ko kifta ko ma da wani gabbai ne na jiki, in dai ba a buɗi baki an yi lafazin na an yi siga ba, auren nan sunansa ba ɓataccen aure ne.
Kuma yana damar ya To akan magana.
To ana akar makalla, shin kenan kamar wancan aure na da'imi da muka sani cewa ana gaya ma jama'a a zo za a yi bayyana cewa wance ta yi aure, to shi ma wannan haka ɗin ne ko
Yawa, mun faɗi wannan. A nan abin da suke magana shine cewa hukuncin aure sawa'un da'imi ne a makarantar Ahlul Baiti, sawa'un da'imi ne ko na mutu'a, to ba sharaɗi ba ne idan an yi a sa shaidu, al-ishhad.
taro To akarmakalla.
Wato a ce an kawo shaidu da za su yi shaida akan cewa an ɗaura auren nan, ba sharaɗi ba ne.
To.
Allahumma sai dai idan ya zamanto cewa a yanayin da ake yin rayuwa akwai nau'i na gurin da ake rayuwa na al'umma, akwai nau'o'i na matsaloli da tuhume-tuhume da kuma rashin aminci da gurɓacewar tarbiyya.
Mujtama.
To idan an samu kai a irin wannan yanayi ɗin, to don ya zamanto cewa an kuɓuta daga waɗannan abubuwa ɗin, sai aka ce to a shaida, a yi shaida. Domin ana tare da mace kawai sai a ganta ta zo da da ga duniya da ta lalace, watakila daga baya a ta cewa ɗan nan ɗa ne da ba shi da uba.
Kai, ya Allah.
Ko da ku aure da'imi ta wannan matsalar ku ba aure ne munqadi ba, ko da aure ne da'imi.
Ƙwarai.
To a nan sai aka ce ko kuma a yanayi a gwamnatance misali, inda ake kula da ainihin tsari ne na addini kuma da irin waɗannan abubuwa ɗin, ya zamanto cewa an yi aure ɗin ana rubutawa saboda gwamnati da irin hidimomi da take wa gwamnati.
Kowane iri.
Domin akwai ƙasashen da mutum in ma bai je ya yi rijista sunansa da sunan matar da ɗan ba, ba zai iya rayuwa ba, saboda gwamnati tana taimakawa, tana ba da kuɗi. Kaga in an haifi ɗa bai je ya rubuta ɗan ba, bai je in yi aure tun farko, bai je ya yi rijista cewa ya yi aure ba, kaga gwamnati bata san da auren ba, taimakon da ake ba 'yan ƙasa a matsayin masu aure shi ba za a ba shi ba.
Ya yi aure tun da farko.
Misali.
Balantana ɗa ya zo kuma.
Ballantana ɗa ya zo, irin a ce zai yi karatu kyauta ko wasu abubuwa makamantan haka. To a irin wannan aka ce to saboda bin wannan tsari na gwamnati ɗin, to a nan a je a ba shi ne sharaɗin auren ba, amma idan an yi a je a yi wannan rijista ɗin domin ya zamanto cewa komai wannan aure ɗin halali ne.
shaida,
Mun ji dai daga sahabbai da dama sabanin da aka samu ba na yau bane.
Duk ba
Saɓani kuwa ba yau aka fara yin sa ba.
Haka ne,
A cikin abin da ya fi komai muhimmanci, saɓani an yi, sahabbai sun yaƙi juna, wani ya kashe wani, an zub da jini, an kashe dubban jina ne akan matsaloli daban-daban.
Ya Allah.
Da haka ai saɓani akan aure irin na mutu'a ba sabon abu bane a cikin addini na musulunci.
Na'am, akramakallah.
Wannan idan muka tafi wannan kenan ta ɓangaren shaida. Don haka don irin guraren da ake rayuwa da zai zama na akwai gurɓacewa ta al'ada da kuma yanayin tana iya yiwuwa a rasa fahimtar abin nan ɗin, to waɗanda suka yi iltizami da abin sai su sanar da waɗanda abin ya shafa domin ya zamanto cewa sun sa shaida a kai, ya zamanto cewa an fahimci inda aka sa gaba. Ko da an gaɗa da sauransu, ko abin da ya samu an san da ubansa, ba abin da Hausa suke cewa ba shege ba ne. Allah ya tsare mu da shi. Na'am. Sannan daga cikin waɗannan hukunce-hukunce na wannan aure ɗin,
To akramakallah.
bai halatta ba ga mace musulma mumina ta je ta aurar da kanta ga wanda ba musulmi ba, sawa'un da'imi ne ko munqati.
To akramakallah.
Ko kuma wannan in dai ba musulmi ba ne, kowane iri ne shi, babu aure tsakanin musulma mace da mutumin da yake ba musulmi ba.
Na'am, akramakallah.
Sannan mutum ko da musulmi ne, idan ya zama na cewa shi ita mabi tana bin makarantar Ahlul Baiti, amma wanda za ta aura ba wanda yake gaba da su sai makarantar Ahlul Baiti, nasibi ne, yana gaba da Ahlul Baiti da mabiya Ahlul Baiti, to wannan bai halatta ta aure shi ba. Amma idan mutum ne misali wanda zai zamanto cewa aurensa ba zai saukar da ita daga kan wannan musulmi ne, kuma ba maƙiyin Ahlul Baiti bane, ba maƙiyin makarantar Ahlul Baiti bane, wanda aurensa ba zai kautar da ita ya hana ta bin tafarkin Ahlul Baiti ba, in an samu tabbacin haka, to wannan wasu na cewa babu matsala, ana iya yin sa. Amma abin da ya fiye mata ta auri wanda yake yana bin makaranta ta Ahlul Baiti domin a samu rayuwa irin wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi a yi. Sannan namiji kuma shin ya halatta gare shi zai iya yin aure Na da'imi ko na mutu'a da matar da take ba musulma ba, aka ce idan ahlul kitabi ce ba zai iya yin, wato kirista ce ita ko kuma yahudiya, su ne ahlul kitabi ko kuma waɗanda dai addinin su yana daga cikin addinan da Allah ya saukar, to ba zai yi aure da'imi da ita ba. Amma aure munqati, aure muwaqqat na mutu'a zai iya yi da wacce ba musulmi ba, kirista ce ko kuma yahudiya, wacce dai addinin su samawi ne. A nan ita ma sharuɗan nan fa na sai da izinin iyayenta suna yana nan, sai da izinin babanta ko kakanta. Wato mutum ba zai fita gari ba kawai sai ce to bari ya je ya samu wancan kiristar sai ya je ya mutu'a da ita. A'a, sai da izinin babanta ko baban babanta. Idan ba su yadda ba to bai halatta gare shi ba ya yi wannan aure din.
Na'am, akarmakalla. Kenan anan dole kenan shi ma wancan sharuɗa ɗin su zama sun hau.
Wannan yawwa, ko da ba musulma ba ce, wannan sharuɗan na babu wani abu da haramci na cewa ita haramci na jini, yar uwarsa ce ta jini misali, kanwa ko ammarsa ce, yar uwar babansa ce ko yar uwar babarsa wanda ko kuma kakarsa ko irin wannan dai haramci ɗin babu su.
Kenan akar makala nan wurin kuma akwai wani abu kenan wannan wajen auren ita wagga masihiya ko kuma yahudiya, shi tana kan addinin ta ba dole lalle
ba sai ta dawo kan addinin musulunci ba. Sannan shi ma ba zai je dole sai ya gaya mata cewa fa shi a matsayinsa na musulmi a cikin musuluncin daga cikin irin hukunce-hukunce na mazhabarsa akwai aure sunansa auren mutu'a, ga sharuɗansa. Shin ta yadda za ta yi wannan? Idan ta yadda kuma da izinin, idan budurwa ce da izinin babanta ko kakanta, baban babanta kenan, waɗannan sharuɗa suka cika, aka yi siga ɗin, tana nufin kuma wannan abin da take da shi fa aure take na mutu'a.
To yawwa, akwai lokacin da zai kare.
Yawwa, da duk waɗannan sharuɗa ɗin da muka faɗa sai an cika sannan auren nan ya inganta. Don haka ya kamata mutane su gane ba kara zuba ake abin ba, ba kamar yadda wasu suke sawwara ba, kawai zuwa ake ana abin da ake so. Komai yana da sharaɗinsa, yana da sharuɗansa. Wannan daga cikin sharuɗan ne. Hakanan mutum bai halatta bai je auren mutu'a da macen da bata yadda ma da auren mutu'a ɗin ba.
To
Wato wacce ita bata yadda ma cewa auren mutu'a ya halatta ba, ita a mazhabarta bata yadda da auren mutu'a ba, ko kuma a ita akan kanta duk da cewa an ce ya halatta ita bata yadda da halaccin nan ba, ta ce kai ne fa ban yadda ba auren mutu'an nan bai yadda da halaccinsa ba. Wato ta tafi mazhabarta ita ne ta tafi abin da nake so na ce mazhabarta ita a yanzu a fahimtar ta da addini kawai ta tafi kawai auren nan na mutu'a haramun ne, kuma bai iya fahimtar da ita da halaccinsa ba, to bai halatta ya aure da ita ba na muta.
ba halal bane,
Domin me zai zama ita ta abin da yake da ita ba halal ba ne. Wato shi wannan halacci din tsarafai ne, min tsarafai ne. Shi ya yadda da halaccin abun, ba wai ana nufin sai ta zama musulma ba ko sai ta zama mabiya makarantar albaiti ko da wata mazhabar take, amma idan akan kanta ta yadda da cewa wannan abun halal ne.
Na'am, akarma.
Shi ne abin da ake yawwa, ta fahimci halaccin abun. Don haka wacce bai halatta ba ta batta ganin halaccin abun bai halatta ya yi auren da ita ba. Haka ita ma bai halatta ta yi da wanda baya ganin halaccin abun ba. Idan ita tana ganin halaccin abun ta haɗu da wani bai yadda da halaccin abun ba, bai halatta ba a yi wannan aure ɗin. Sannan abu na gaba shine kamar yadda yake makaruhi ne mutum ya yi auren nan na mutu'a kai har ma aure na da'imi da matar da take mazinaciya ce, wal iyazu billahi, kamar yadda ake cewa lafazin mata masu zaman kansu ko karuwai. Sai dai idan sun zamanto cewa sun ce sun tuba na farko, idan sun kusanci wani mutumin kafinsa dole ne sai sun yi istibra'i idan ba ta aure ba ne, ya zamanto cewa sun yi istibra'i, tunda macen da aka kusance ta ba ta hanyar aure ba za ta yi istibra'i. Idan mace ce mai zaman kanta misali, bai halatta mutum ya je, aka ce makaruhi ne ya aure ta da suna auren mutu'a. In kuma ya aure ta din wajibi ne ya zama ta yi istibra'i.
Da farko,
Ya zama ta yi istibra'i kuma ta bayyana masa cewa to ita fa ta tuba da yin wancan aiki din na ainihin zina, wal iyadu billah, sai a yi wannan Aure ɗin da ita. Kai kenan ba mutum zai fita ne ya je ya faɗa duk inda ya ga dama ba, ko ita ta fito ta yi duk yadda ta ga dama ba. Ba haka ake nufi ba. Idan aka yi wannan, ta nuna tubanta, ta yi istibra'i, yanzu tana ta tsarkaka, kaga za a iya aurenta da'imi, kuma za a iya aurenta aure muwaqqat. Sannan daga cikin dai wannan sharuɗa, waɗannan abubuwa ɗin shine idan mace ta samu ciki, wannan ɗaɗin na mutum ne. Wato babu bambanci da ɗan da aka same shi ta aure na mutu'a da ko ɗan da aka same shi ta aure na da'imi. Almuhimmu wannan aure ne wanda yake shari'a ta halatta shi. Shi kuma ɗan halal shi ne ɗan da ya fito ta auren da shari'a ta halatta shi.
Ahsantu. To kenan in ɗa ya zo nashi ne dai kamar
Ɗanasa ne, babu wata matsala, ɗansa ne. Za mu zo nan gaba za mu yi bayani 'ya'yan sahabbai da tabi'ai waɗanda suka zo ta wannan hanya ɗin a nan gaba idan Allah ya nuna mana za mu yi wannan bayani in Allah ya so ya Sannan bai halatta gare shi ba ya kore wannan ɗaɗin.
Allah ya kai mu lokacin mana. To bai da dama ya ce
ya aure ta bisa halacci da hanyoyin da ya kamata.
Shari'a ta bayyana.
Ta samu ciki kuma bisa sharuɗan samun ciki sun cike, ya ce ba ɗansa ba ne. Sai dai in kuma dalilai sun tabbatar ba nasa ba ne, wannan kuma shine ɗin za a iya a ainihin kore wannan ɗaɗin. Sannan wasu suna ganin kaman auren nan kawai yinsa ake. Yau mace ta yi zauna da wannan a matsayin mijinta na mutu'a, gobe da wannan. A'a, duk macen da ta yi aure da wani namijin a matsayin auren mutu'a, to yayin da lokacin nan ya ƙare, to bai halatta ta auri wani ba har sai ta yi idda.
To kamar dai
Akwai idda, illa iyaka nisan iddar a nan ya saba da aure da'imi. Aure na mutu'a iddarsa za mu faɗe ta kamar haka idan lokaci ya bamu. Idan ya zamanto cewa wannan idda ɗin shine cewa idan lokacin nan ya ƙare ko kuma ya yafe mata lokacin, ba za ta auri wani ba sai ta yi idda. Iddan nan shine idan tana yin jini, to za ta yi haila biyu ne, jini biyu, wanda aure na da'imi jini uku ake.
Jini uku ƙwarai.
Idan kuma cewa tana shekarun wadda ya kamata ta yi jini, amma wacce ake ce mata mustaraba, amma wasu da wasu matsaloli da wasu abu ko rashin lafiya ko wani abu makamantan haka, sai ya zamanto cewa ba ta yi mai ba, jinin baya zo mata, to a nan za ta yi wata ɗaya da rabi kenan, kwana 45 kenan. Shine wannan iddata ta wannan ɓangare ɗin.
Ita mace mai
Yawwa, wannan idda ɗin yaushe za ta fara idda? Yaushe za ta fara idda? Da misali a ce ya aure ta wannan aure na mutu'a, amma kafin lokacin ya ƙare sai ta fara al'ada, to ba za ta lissafta ta da idda ba. A'a, sai lokacin ya ƙare, jinin da za ta yi na nan gaba, to shine farkon iddata.
Wannan ta ba a lissafi.
Eh, wannan ba a lissafi. Misali, jini ya zo mata tun satin da ya wuce, kuma gashi yau suka rabu, kuma sai ta gama jinin yau, yau suka rabu, gobe sai ta gama jinin. Wannan jinin baya cikin lissafi, baya lissafi, sai ta yi wani, shine ta yi jini biyu. Idan kuma ba ta jinin kamar yadda muka faɗa, shine zai zamanto cewa za ta yi kwana 45. Wannan kwana 45 ɗin shine iddata. Idan kuma ta kasance wacce ta kasance kamar yadda muka faɗa, wannan mustaraba kenan. Idan kuma tana da ciki, iddata shine abadul ajalain. Idan ya zamanto bayan sun rabu da suka yi auren mutu'a ɗin nan, sai ta samu ciki kuma lokaci ya ƙare, yaushe ne iddata? Idan ya zamanto cewa iddan nan tata ta haihu ya fi nisa, to shine haihuwarta shine iddata. In ya zamanto cewa jiya suka kwanakin lokacinsu ya ƙare, gobe misali bai fi sati ɗaya ba ko bai fi ana jira ko yau ko gobe, a to in ta haihu bata gama idda ba.
To sai Bata gama ba.
Yauwa, afwan. Ya abadul ajalaini haka ne. Idan ta kasance tana da ciki, abadul ajalaini za ta yi. Yauwa, shine ko bayan ta haihu din aka ce to shine mafi nisa, ko ta yi kwana 45 din shine mafi nisa, ko kuma ta haihu din shine mafi nisa. Don haka shine iddata, wato ko da ta haihu bata gama idda ba. To Idan kuma mijinta ya mutu, mijin da ta aure shi auren mutu'a ya mutu, lokacin bai ƙare ba, to za ta yi masa idda. Iddatul wafati.
Iddatul wafati.
Wannan ba bambanci tsakanin matar da aka aure ta da'imi da matar da aka aure ta munqati, za ta yi masa idda. Babu bambanci wannan. Ko babba ce ko ƙarama ce za ta yi masa idda. Wannan babu bambanci. Idan kuma tana da ciki a nan shi ma aka ce za ta yi idda shine akhirul ajalain. Ya mutu ya batta a matsayin matarsa ta auren mutu'a tana da ciki, sai a duba a ga wanne ya fi nisa. Ta haihun ya fi nisa ko kuma ta yi idda ɗin na arba'ata ashirin wa ashira shine ya fi nisa. Don haka a nan za ta yi wannan idda ɗin a matsayinta na matarsa. Akwai hukunce-hukunce ba mu gama faɗa ba. Idan Allah ya nuna mana zama na gaba sai mu ci gaba da yin bayani.
Babu laifi, muna godiya sosai da wannan ƙoƙari da kuke bamu. To malam za mu tafi hutu.
To insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, muna fatan dai kuna bibe shi wannan shiri naku na wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, kuma muna fatan za ku dakace mu. In mun dawo sai ya zama cewa an buɗe layi don ba da gudunmawa taku, da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa. Na bara a gurinka arraziqu mai yalwatawa. Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra, ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara. Ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka, da ‘'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'far kenan, irin su Ja'far as-Sadiq mai bin su shi ya rabautu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai, irin su Sayyidina Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa kan na faɗa a begen zan tsaya nan na miƙo gaisuwa wurin Sharafuddin wanda ke da saƙo. Rabbi in har ya buɗe hannu ya ɗaga zai yi roƙo, kan ya sha.